Ya ku al'ummar musulmi, a irin wannan lokaci da muke ciki, al'umma suna kuka kullum cikin halin da suke ciki na ƙuncin rayuwa da damuwa da rashin aikin yi da rashin wadata da talauci da kuma tattaruwa ta basussuka akan al'umma ta ɓangarori daban-daban, ma'aikata da wanda suke ma'aikatan gwamnati da wanda suke masu aiki masu zaman kansu. Basussuka sun yi yawa akan al'umma. Saboda me? Saboda tashin gauran zabi na al'amuran rayuwa da kuma ƙarin haraje-haraje da al'amura na rayuwa da suke takura ma al'umma ta ɓangarori daban-daban. Duka irin waɗannan halaye da yanayi da mutane suke samun kansu, wannan yake kaiwa zuwa ga wasu masu raunin imani daga cikin al'umma sai su koma har suna munana ma Allah subhanahu wata'ala zato. Wani ma ya rinka jin cewa ko Allah ya tsane shi ne, ko Allah baya son shi ne, ko kuma Allah ya tsine ma ƙasar da yake rayuwa ne ko garin da yake rayuwa a ciki, ko kuma ire-iren waɗannan maganganun miyagu waɗanda suke nuna munana zato ga Allah subhanahu wata'ala da rashin kyautata ma Allah zato, ko kuma tunanin cewa halin da mutane suke ciki ba za su taɓa fita daga wannan halin ba, a haka za su ci gaba da dawwama a ciki. Duka wannan nau'o'i ne na munana ma Allah zato wanda za ka ji da yawa daga cikin masu rauni imani, idan al'umma suka samu kansu a irin wannan halin da wannan yanayin, za ka rinka jin irin waɗannan kalmomin a bakinsu, wanda kuma wannan munana ma Allah zato ne. Shi yasa irin waɗannan ne Allah ya ishara a kansu a cikin Alƙur'ani da Allah yake cewa amma ɗan adam idan Allah ya jarrabe shi, ya ƙuntata mai arziki, ya sa shi cikin talauci da wahala da rashi, sai ya rinka cewa rabbi ahanan, Ubangiji na ya wulaƙanta ni, Allah ya ƙasƙantar da ni. Allah ya ce ahir, ba haka ba ne al'amarin. Talauci da ƙuncin rayuwa da rashi ba shi yake nuna Allah ya ƙasƙantar da mutum ba ko Allah ya wulaƙanta mutum. Abinda mutum yake kai a wannan halin na talauci da rashi na ɗa'a ga Allah ko rashin ɗa'a ga Allah shine yake nuna ƙasƙantacce ne shi ko kuma mai daraja ne, mai kima ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya sa shedan yake amfani da wannan harkar ta munan zato ga Allah, ya kafa ta ta zama tarko wanda yake farautar da yawa daga cikin bayi wanda suke fadawa a cikin wannan tarkon nashi saboda munana ma Allah zato, musamman idan al'umma sun shiga halin kuncin rayuwa da matsi da takura ta rayuwa, sai ya rinka jefa musu wannan tarkon na munana zato ga Allah, su manta da faɗin yalwar rahamar Allah, su manta da wane ne Allah da shi ne Allahnsu, sai su koma suna munana zato, suna maganganu iri-iri daban-daban. Wannan shine tarkon da shaiɗan yake kafawa a irin wannan yanayin da kuma irin wannan halin. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana da wata magana dangane da wannan mas'alar ta munana zato ga Allah, inda yake cewa mafi girman zunubi da mutum zai yi shine ya munana ma Allah zato. Domin duk wanda yake munana ma Allah zato, yake ganin halin da yake ciki Allah ba zai iya fitar da shi ba, ko yanayin da yake ciki Allah ya yi watsi da shi, ko yanayin da yake ciki kaza, ya rinka kawo abubuwa wanda suke nuna rashin kyautata zato da rashin sanin Allah da sunayen Allah da sifofin Allah, ya ce to duk wanda yake muna da zato, to wannan yana ma Allah saɓanin sunayen Allah da sifofin Allah ne. Allah mai rahama, mai jin kai, mai yalwatawa, mai yaya damuwa, mai kaza, ga sunan iri-iri na sunayen shi da sifofin shi, har kuma ka zo kana muna da zaton cewa ga wani abu da ba zai yiwu ba, ga wani abu da ba zai faru ba. Ya ce to duk wanda yake irin wannan, to yana yi ma Allah zato saɓanin sunayen Allah mafiya kyau da sifofin Allah waɗanda suke tsarkaka. Da haka wannan mummunan zato ga Allah yana cin karo da sunayen Allah, yana cin karo da sifofin Allah subhanahu wata'ala. Ya ce saboda haka ne ma Allah ya yi ma masu irin wannan sifar ta munana zato ga Allah, ya yi musu gargaɗi mafi muni wanda bai yi ma wani daga cikin masu laifi a cikin Alƙur'ani ba. Allah yake cewa alaihim da'iratus sau, wannan mummunan al'amarin shi zai faɗo kansu ya kewaye su. Irin mummunan zaton da suke yi, to a kansu zai faɗa, zai halakar da su. Sai Allah ya ce wa ghadiballahu alaihim, kuma Allah ya yi fushi da su waɗanda suke ma Allah mummunan zato, wa la'anahum, kuma Allah ya tsine musu albarka. Sannan wa a'adda lahum jahannama, kuma Allah ya tattalu ta jahannama, ita ce za ta zama makomar su ranar alkiyama. Wa sa'at masira, tir da wutar jahannama ta zama ita ce makomar mutum a ranar alkiyama. Duka wannan tattalin da aka yi na bala'i, An yi shi ne ga wanda yake munana ma Allah zato, baya yi ma Allah kyakkyawan zato, baya ganin halin da al'umma suke ciki za su yaye, zai canza, za su dawo mutanen kirki, za su bi Allah, za su zama al'umma ta ƙwarai, addini zai ɗaukaka, ɗabi'u za su gyaru, al'amura za su yi kyau, baya yi ma Allah wannan kyakkyawan zaton. To ana mai gargaɗi da irin wannan ukubar da Allah subhanahu wata'ala yake tattala ga wanda suke faɗawa irin wannan halin. Da haka wajibi ne akan al'ummar musulmi su zama masu kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wata'ala, masu neman kuɓuta daga halin da suke ciki ta hanyar neman rahamar Allah subhanahu wata'ala ta sauka a gare su, domin al'amura su yi musu sauƙi, kuma ya zama a wurin Allah kaɗai suke nema, ba a wurin wani wanda ba Allah ba, kamar yadda Allah yake cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da kuka gani ta zo muku, to wannan ni'imar daga wurin Allah take. Sannan kuma idan Allah ya ɗauke wannan ni'imar, wani bala'i kuma ya zo ya same ku, fa ilaihi taj'aruna, to zuwa ga Allah kuma za ku ruga ku sake komawa, domin shi ne ya kawo ta da farko, kuma shi yake da ikon da zai sake dawo da ni'imar bayan an ɗauke ta. Da haka wannan yake nuni cewa idan ta ɗauke ɗin, babu wani mutum, babu wata hanya, babu wata mafita da za a iya dawo da wannan ni'imar. Shine thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun, sai dai a koma a nemo ta a wurin Allah ɗin subhanahu wata'ala ta hanyoyin da Allah ya ce ana nemo rahama da falala da yalwa daga gare shi, ba ta hanyar da mutum yake so ya ga dama ta ita ce yake so ya dawo da rahamar Allah, yake so ya dawo da ni'ima zuwa gare shi ba.